Wannan lazumin ya shahidu, ya shahidu, ya shahidu kana yi 319 har ka ga bayan al'amarin. Zaka ga Allah ya shigo maka lamarin, ya maka ɗaukin da baka taɓa zata ba da izinin Allah. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. A shirinmu na nafilolin watan Ramadan, muna tafe da bayani akan sallar da za a gabatar a wannan dare mai albarka, yau 19 ga watan Ramadan. Kuma wannan dare shine farkon darare da ake cewa darare masu girma, daren da ake tsumayin dararen da za su zo wanda ake tsumayin haɗuwa da daren Lailatul Qadri. To wannan dare shine na farko. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace da daren Lailatul Qadri kuma da ibadu karɓaɓɓu a cikin wannan darare da kuma samun ijaba. To yau sallar da za a gabatar raka'a 10 ce. Eh, sallah raka'a 10 ce, sallama 5. Eh, raka'a 10, sallama 5. Bayan kowace raka'a, bayan Fatiha a kowace raka'a, za a karanta inna anzalnahu ƙafa ɗaya. Inna anzalnahu ƙafa ɗaya. Eh, saboda ai shi ma daren yana daga cikin daren da ake wato accepting ɗin, wato samun cewa ana iya samun daren Lailatul Qadri a cikinsa. To za a karanta ta inna anzalnahu ƙafa ɗaya, sai kuma ƙul huwallahu ƙafa uku, saukar Ƙur'ani kenan. Eh, a kowace raka'a bayan Fatiha inna anzalnahu ƙafa ɗaya, sai ƙul huwallahu ƙafa uku. Bayan an idar sai a karanta ya shahidu, ya shahidu, ya shahidu, sai a karanta ƙafa 100. Eh, inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Eh, suna ne na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda za ka yi tasarrufi da shi a abubuwa da dama. Da farko, adadin shahidu shine 300, a tara da ha'i 5, a tara da ya 10, a tara da dal 4. Adadinsa 319, 319. Wato inda za ka yi amfani da wannan sunan, idan kana so Allah ya shiga cikin al'amarinka, wani lamari da za ka fara ko wani lamari da kake ciki, kake neman ɗaukin Allah a ciki ya shigo maka cikin al'amarin. Kai ko da wata rigima ce ma kake cikinta, an saka a wata rigima, kake so Allah ya shigo maka cikin al'amarin ya kawo ma ɗauki, to sai ka riƙe wannan lazumin ya shahidu, ya shahidu, ya shahidu kana yi 319 har ka ga bayan al'amarin. Za ka ga Allah ya shigo maka lamarin, ya maka ɗaukin da baka taɓa zata ba da izinin Allah. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.